ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم هبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ranar Talata, muna yammaci na 8 ga Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442 da wata 9. Ga mu a wannan wata mai alfarma, wata mai albarka, Ramadan, watan da Allah mai girma da ɗaukaka ya saukar da Alƙur'ani kacokan daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, sannan aka riƙa yin wahayin shi a hankali a hankali zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 23. Mu kuma gashi muna karanta shi yau da kullum domin mu jaddada imaninmu, kuma mu samu ladan da ake bayarwa ga masu karatun Alƙur'ani, kuma mu fahimci addininmu. Dangane da wannan muke yin kyakkyawar addu'a mai girma ga wa'innan iyaye masu albarka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, alkalin alkalai, marubucin wannan littafi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya ƙara albarka akan zuri'arsa da rubuce-rubucensa. Allah ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wanda Allah ya mana arziki da shi ya kafa wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama, ya yafe dukkan laifuffukansa da kurakuransa, ya mazura'ar da ya bari albarka. Shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, shugaban wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna masa addu'a Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara ma rayuwarsa albarka, Allah ya ƙara wa jagorancin shi albarka. Shugaban ƙungiya na ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Sa'i na ƙasa, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, ɗan uwa abokin aiki, muna masa addu'a Allah ya ƙara mashi lafiya. Shugaban 'yan agaji na ƙasa, Sheikh Isa Waziru Muhammad Gombe, shi ma muna masa addu'a yadda ya riƙe mana wannan runduna ta 'yan agaji. Allah mai girma da ɗaukaka ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Shugabanninmu na jihar Kaduna na ƙungiya, Da shugabanninmu na local government, duk muna masu addu'a, Allah ya ƙara masu albarka. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna cikin Suratu Yunus, kuma suran nan tana ta mana wa'azi da gargaɗi. Aya ta nawa za mu tashi ne, ya larama?
44.
Na?
44.
Za mu tashi aya ta 44. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون.
Inna Allah, lalle haƙiƙa shi Allah, la yazlimu nasa shay'a, baya zaluntar mutane da komai. Walakin nan nasa, amma su mutane, anfusahum yazlimun, kawunansu suke zalunta. Lamma hakama Allahu ala ahli shaqawa bishaqawa, lokacin da Allah ya hukunci akan mutanen shakawa, ma'ana masu sabawa Allah, masu sabawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a can wani guri an cewa man yushaqiqir rasula ba, to anan shine aka ce ahli shaqawa bi shaqawa, aka saka masu da abin da suka yi, liqada'ihi, don yin hakan shine hukuncin Allah, wa qadarihi as-sabiqi fihim, kuma Allah ya riga ya kaddara haka za su zama. Akhbara fi hadhihi al-ay, sai aka sake bayani a wannan aya, anna taqdir shaqawa alaihim, Allah ne ya riga ya kaddara haka din akan su, haka za su kasance. Ma kana zalika zulman minhu, kuma idan Allah ya yo kafiri kafiri, karkai tsammanin yayi zalunci, kayan shi ne. Yanzu kamar in cire hulan nan tawa in hada da rawani in miƙa ma wani kyauta, wani ya isa ya ce mun dan mene haka? A to dan Allah ya bar kafiri a kafirci, sai ka ce ba a yi adalci ba. Kayanka ne, ba kayan shi ba ne? Kayan shi ne. Mun gane wannan? Ma kana zalika zulman minhu, wannan ba zalunci ba ne daga gurin Allah, li'annahu yatasarrafu fi mulkihi kaifa yasha'u, domin shi ke sarrafa abubuwa a cikin mulkin shi yanda ya ga dama. Wal khalqu kulluhum abiduhu, ai halitta gaba ɗaya bayin shi ne. Wa kullu mutasarrifin fi mulkihi, duk wanda yake sarrafa abu a cikin mulkin shi, la yakunu zaliman, ai ba zai kasance zalunci ba ne abin da yake yi. Wa innama qala walakinnan nasa anfusahum yazlimun, amma mutane ke zalunta kawunansu. Li'anna al-fi'la mansubun ilaihim, domin aikin wato mansubun ne wanda aka dangana ne zuwa gare su, bisababil kasabi, ta dalilin abin da suka aikata. Wa in kana qad sabaqa qada'ullahi, ko da yake hukuncin Allah ya riga ya gudana akan shi, akan su, da ainihin kudirar shi, fihim, a cikin su. Wallahu a'lam. Malam ya ce to amma duk da haka dai wannan fassara da muka yi, Allah shine mafi sanin abin da yake daidai. Mun gane wannan ko? Na'am.
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار.
Wa anzir, to kai gargaɗi mana, yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tayar da mutane, ka allam yalbasu fi duniya. Wallahi in aka tayar da mutane za su ga kamar ba su zauna a duniya ba, awul qubur, ko kuma kamar ba su zauna a cikin kaburbura ba, illa sa'atan minan nahar, sai awa ɗaya na yini, li hauli ma ra'au, saboda jin tsoro da tsoratar abin da suka gani. Wa jumlatu tashbihi halin min ad-damir, Jimlar tashbihin nan hali ne na zamiri fi yahshuruhum, cikin tayar da su da yake yi shi Allah. Na'am.
يتعارفون بينهم.
Yata'arafuna bainahum, suna sanin juna tsakaninsu. Ya arifu ba'duhum ba'da, shashin suna sanin shashi. Idza bu'isu, ma'ana idan aka tayar da mutane a ranar tashin alkiyama, to shashi za su gane shashi. A nan duniya mun san juna da kai, to idan an tayar da mu, to Allah mai girma da ɗaukaka zai samu fahimci juna. Summa yanqati'u ta'arif, to daga baya sai wannan kuma sanayya sai ta yanki. Lishiddatil ahwal, saboda tsananin wahala da aka shiga a wannan lokaci. Ita ma jumlar hali ne na abin da Allah ya kaddara. Ayyawma nahshuruhum muta'arifina bainahum, ma'ana ranar da za mu tayar da su suna masu sanayya da ainihin junansu. Au muta'allaqu zarf, ko ainihin abin da ya rataye ne da ainihin zarfu na yini. Mun gane wannan. Wannan wata magana ce ta larabci ko ta nahau. Wata qadirul kalam ya ta'arafuna bainahum, kaddarawar maganar wato suna sanin junansu. Yawma nashuruhum, ranar da muke tayar da su. Summa akhbara Allah ta'ala an su ihalihim yawmal qiyama, sai kuma Allah ya ba da labarin mummunan halin su ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce me?
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Kad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah, haqiqa wa'inda suka ƙaryata haɗuwa da Allah bil ba'as ranar tashin alkiyama, haqiqa sun yi asara. Wa ma kanu muhtadin, ba su kasance shiryayyu ba. Ai qad khasira allazina kazzabu bi liqa'illah ghayra muhtadin, su ba shiryayyu ba ne. Allah ya tsare mu. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Na'am.
فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa imma nuriyannaka ba'd allazi na'iduhum, ko dai mu nuna maka shashin abin da muka tanadan masu na azaba, min al'azabi fi hayatika, ko dai mu nuna maka abin da muka tanadan masu na azaba tun kana rayi, au na tawaffayannaka qabla ta'zibihim, ko kuma mu anshi rayuwarka kafin a yi masu azaba. Fa ilaina marji'uhum, duk da haka dai gurinmu za a koma da su. Thumma Allahu shahidun ala ma yaf'alu, kuma Allah shaida ne akan abin da suke aikatawa min takazibihim, na ƙaryatawar da suke yi, wa kufrihim, da kafircin su. Fa yu'adhibuhum ashaddal azab, ya azabtar da su matsananciyar azaba. Allah ya tsare mu. Na'am.
ولكل أمة رسول.
Wa likulli ummatin min al'umam, kuma kowace al'umma daga cikin al'ummomi da suka gabata akwai rasulun, manzon da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko masu ya je masu wa'azi. Na'am.
فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Fa iza jaa rasuluhum ilaihim, to idan manzansu ya zo masu da saƙon da Allah ya aiko su shi da shi, fakazzabuhu, suka ƙaryata wannan manzon, qudiya bainahum bil qisti, to za a yi hukunci tsakaninsu da adalci, bil adali. Fa yu'adhibu, sai Allah ya azabtar da su, wa yanjiyar rasul, kuma sai Allah ya tserar da manzon, wa man saddaqahu, da wanda ya gaskata manzon, duk sai Allah ya tseratar da su. Wa hum La yuzlamuna bi ta'dhibihim bi ghairi jirmin, su ba su abin nan, wahum la yuzlamun, su ba a zalunta su da komai, a ce a azabtar da su ba tare da sun yi laifi ba, Allah baya yin haka. Fa kazalika naf'alu bi haula'i, to haka muke aikatawa ga wa'annan suma. Na'am.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين.
Wa yaquluna istihza'an, sai su riƙa faɗin magana ta izgilanci, wasu khuriya bil mu'minina, a riƙa yi ma muminai ba'a. To mun ji kun ce za a yi tashin alkiyama, mata hadhal wa'd bil azab, ko mun ji kun ce za a sauka mana da azaba, yaushe azaba za ta zo, in kuntum sadiqina, in abin da kuke faɗi ɗin gaskiya ne. Qul.
قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله.
Allah ya ce a'a, kul, ka gaya masu, ni ɗin nan da kuka gani, la amliku li nafsi darran, ni karan kaina din da Allah ya aiko ni in isan maku da wannan sako, ban mallaki cuta ba, ballantana in iya tunkuɗe ta daga gare ni, wala nafa'an ajlibuhu, kuma ban mallaki amfani ba bare in jawo amfanin nan in kawo shi zuwa gare ni, illa ma sha Allah. In ka ga wani amfani ya zo mun, abin da Allah ya so ne. In ka ga wata damuwa ta same ni, abin da Allah ya so ne ya saman. An yuqaddirani alaihi, Allah ne ya kaddara hakan a kaina. Fa kaifa amliku lakum hululul azabi, to tunda ban mallaki wannan ba, yaya zan mallaki saukan maku da azaba? Ni ma wannan ba aiki ba na ba ne. Likulli ummatin
لكل أمة أجل.
Likulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajali, mudda ma'aluma li halakin, suna da lokaci fitacce sananne wanda Allah ya tsara a wannan lokacin ne za a halaka su. Idza jaa ajaluhum.
إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Idza jaa ajaluhum, kuma idan ajalin halakar da su ya zo, fala yasta'khiruna sa'atan, ko awa ɗaya ba za su ƙara ba, wala yastaqdimun, kuma awa ɗaya ba za ta gabata ba akan haka. Ba abin da zai faru lokacin da Allah ya tsara cif cif, shine abin da zai faru, ba daɗi ba ragi. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون.
Qul, ka ce masu, ara'aytum, ku bani labari, in atakum azabuhu, yanzu idan azabar Allah ta zo maku, bayatan, sai azabar ta zo maku cikin dare, tsakiyar dare, lailan aw naharan, ko ta zo maku da rana, ma za yasta'jiluna, ma za yasta'jilu minhu, menene kuma zai gaggauta?
المجرمون.
Ma za yasta'jiluna minhum almujrimun, to masu laifi meye kuma za su sake cewa a gaggauto a kawo, a gaggauto a kawo? To ga azabar ta zo, to me kuma za su ce su almushrikuna? Saboda haka cewar a riƙa yi ma masu wa'azi ko annabawa izgilanci da cewa a kawo azaba, a kawo kaza, wannan kuskure ne. Domin a wata ayar Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا.
Na'am.
ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها.
Ci gaba.
ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها.
Na'am.
وسنجزي الشاكرين.
Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah, ba wata rai da za ta mutu sai da izinin Allah. Kitaban mu'ajjala, littafi ne wanda Allah ya sa mashi ajali. Saboda haka wa man yuri thawabad dunya nu'ti minha, wanda rayuwar duniya yake so ita za mu bashi. Wa man yuri thawabal akhirah nu'tihi minha, wanda yake son rayuwar lahira irin ta za mu bashi. Wa sanajzi ash-shakirin, da sannu za mu kyakkyawan sakamako ga waɗanda suke godewa ni'imomin Allah. Na'am.
أثم إذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون.
A summa iza waqa, to yanzu idan ainihin abin nan musibar ta zo ta sauka ta auku a kai, hallabikum, to gashi ta sauka a kanku, amantum bihi, to yanzu kun yi imani da Allah ko awul azab inda nuzulihi, ko kuma mai tafsiri ya raba maganar biyu, shin yanzu kun yi imani da Allah tun daga azabar ta sauka ko kuma to yanzu kun yi imani Allah yana iya saukar da azabar inda nuzulihi? Wal hamza lil inkari ta'khir, wannan hamza da aka kawo lil inkar, saboda haka shin yanzu kun yi imani? Fala yuqbalu minkum, to koda kun yi imani yanzu ba za a shi imanin ba. Wa yuqalu lakum, sai a ce maku al'ana, yanzu ne za ku ce kun yi imani, kamar yadda aka gaya ma Fir'auna kenan lokacin da ya zo yana tsakiyar ruwa ya ce wai zai yi imani da abin da Banu Isra'ila suka yi imani da shi, sai Allah ya ce al'ana.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين.
Ci gaba kaɗan.
وأنا من المسلمين.
Qala al'ana wa qad asaita.
الآن وقد عصيت قبل وكنت من المفسدين.
Wai shi ma Fir'auna yana ganin zai iya yi ma Allah wayo a nashi tunanin, da ya tabbatar mutuwa zai halaka zai, sai ya fara raki a cikin ruwa. Ai ni ma na shaida babu wani abin bautawa da gaskiya sai wanda Banu Isra'ila suka yi imani da shi, Allah kenan. Allah ya ce al'ana, yanzu ne za ka gaya mana wannan maganar, wa kad asaita qablu. Kaji aka ce qablu, bayan da kayi kaza kayi kaza kayi kaza. To irin wannan kalmar ce su ma suke faɗi, da suka yi ƙoƙari su faɗi wannan, aka ce al'ana yanzu, wa kuntum bihi tasta'jilun, bayan ko kuna ta gaggauta zuwan azaba, azaba ta zo, azaba ta zo, yanzu ne za ku gaya mana irin wa'innan maganganu. To me zai faru?
ثم قيل للذين ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون إلا بما كنتم تكسبون.
Thumma qila lil ladzina zalamu, sannan sai aka gaya ma wa'inda yake azzalimai, zuqu azabal khuldi, ku ɗanɗani azabar dawwama, allazi takhliduna fihi, wadda kuke dawwama a ciki. Hal tujzauna, shin akwai wani sakamako da ake maku? Ai ma tujzauna illa bima kuntum taksibun, ba sakamakon da ake maku sai irin abin da kuka aikata. Yuqalu lahum zalika, za a gaya musu wannan, wa ka annama qad amanu bihi, kamar sun yi imani da shi, wa qad waqa kama kanu ya'taqidunahu, kamar yadda suka kasance suna kudurtawa, wa yukhadabuna bihi, kuma ana masu magana da shi, tabkitan fi mashhadin yashhadunahu al'an, a cikin fagen lokacin da suka halarci wannan gurin, to a lokacin ne ake gaya musu irin wa'annan bayanan. Gaba ɗaya sun kafirta, sun bar Allah. Thumma innal haqqa indama yukhbaru bihi munkiruhu, wato ita gaskiya ba ta riɓewa.
Shugaban majalisar malamai Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, Allah ya kara mai lafiya, yana cewa idan ka faɗi gaskiya aka ƙi yadda, nemi guri ke zaman ka a inuwa. Ana nan za a dawo inda kake, ko a addinance ne ko a siyasa ne. Ka san Bahaushe ya iya karin magana, ya ce wanda aka maraye hankali ya fi wanda aka haifa da hankali. To idan ka faɗi gaskiya aka ƙi yadda, nemi guri kai zamanka a inuwa, ka sha kuruminka. Mun gane wannan? Ana nan za a dawo inda kake. Mun gane wannan? Thumma innal haqa inda ma yukhbaru bihi munkiruhu la yastati'u an yaruddahu bi hujja. Bai iya, inda aka faɗi gaskiya to mara gaskiya bai iya mai da raddi ga abin da yake a kai na ɓata. Musa Samiri ya zauna tare da Annabi Musa alaihi salam, da ya zo ya ƙera, da yake makeri ne, ya ƙera abin bautawa na ƙarfe, ya yi mai wasu 'yan abubuwa a cikin cikin shi, ya sa shi ɓangaren iska tana iya shiga ta dubura ta fita ta baki, ana jin wani ruri da ƙara. Ya ce musu haza ila kukum wa ila Musa fa nasiyahu, abin bautawa ku ne kuma abin bautawa Musa, ya manta da shi ya tafi wani guri neman shi. To ƙarshe da Annabi Musa ya dawo, haushi ya kama shi, ya ce kai kuma Musa Samiri, me ya kai ka yin wannan abu? Sai ya fara kame kame, qabaltu min qabdur rasul, ai na yi dumtsa ne.
Basurtu bima lam yabsuru bihi.
Mene ya fara da cewa basurtu bi malam yubsiru bihi, ai na ga abin da ba su gani ba ne.
Faqabattu qabdatan
Wa qabattu qabdatan Min asarin rasul, na yi damƙa ne daga ainihin kufan manzanni.
min athari rasul.
A ƙarshe duk ya gama kama kaman shi, ya ce wa kazalika sawwalat li nafsi, ya ce haka dai raina ta ruwaita mu. Ya yi ƙoƙari ya kare kanshi, amma a ƙarshe dai dole sai da ya dawo ya rusa kanshi da kanshi. Ɗabi'a ce ta makareci, da haka alƙalai suke iya gane masu laifi. Mun gane wannan? ‘Yan uwan Annabi Yusuf alaihi salam da suka jefa shi rijiya, suka dawo suna kusa da gida sai suka barke da kuka gaba ɗaya. Annabi Yaƙub ya fito, lafiya, me ya faru, ina Yusuf? Nan da nan suka fara kama kame, inna zahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu dhi'bu.
Wama anta bi mu'minin lana.
Duk da suka faɗi wannan, wa ma anta bi muminin lana walau kunna sadiqina. Mun tabbata ba za ka yadda da abin da muka faɗi ba, ko da abin da muka faɗi gaskiya ne, ashe ƙarya ne, ashe ƙarya ne. To haka da haka ake gane masu laifi. Saboda haka wala yastadi'una an yusaddiqahu li'annahu yara bi zalika istislamihi lahu, yana ganin kamar miƙa wuyan shi gare shi, wa kibriya'uhu, ko girman kanshi, ya aba zalika, ya ki yadda ya anshi gaskiya. Fa yuzalzilu tajahuhu, sai ya zamanto abin da yake fuskanta ya ta kai kawo, yana tazalzuli, ka annahu yuridu an yastawthika, kamar zai riki gaskiya, walaysa lahu yaqinu, amma bai da yaqini, bai da yaqini. Wannan shine ɗabi'ar wanda yake bai da cikakken imani. Fa yaqulu a haqqu ma taqulu, a haqqun ma taquluhu ya Muhammad min alwa'id wal azab, shin wai da gaske kake ne abin da kake faɗi ɗin nan narkon azaba da azaba? Qala Allah ta'ala qabla an yaqa as-su'al minhu. To kafin ma wannan tambayar ta zo, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ne
ويستنبئونك أحق هو.
Wa yastanbi'unaka, suna maka tambaya, suna maka fatawa, yastakbirunaka a haqqun hu, shin wai shi ɗin nan gaskiya ne? Ma wa'atana bihi min al'azab wal bas, wai abin nan da kake mana alkawari cewa za a yi mana azaba, za a tayar da mu, shin gaskiya ne? Walaysa su'alihum hadha lil ilm, Wal itibar, wannan tambayar ba ta ilimi bace, ba ta wa'astuwa bace, bal lil istihza wal istigra, ta izgilanci ne da ganin abun kamar bakon abu ne. Sai Allah ya ce ka ce masu.
قل إي وربي إنه لحق.
Ƙul, ka ce masu i, ashe i ba Hausa ba ne, ashe Larabci ne. Ƙul i wa rabbi, ina rantse muku da Ubangiji na, innahu lahaq, lallai tashin alkiyama da hisabi da azabar da Allah zai ma wanda bai da gaskiya duka gaskiya ne. Wa ma antum
وما أنتم بمعجزين.
Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba ku kasance masu buwayar Allah ba, bi fa'itin al'azab, a ce ku kubuce ma azabar Allah, wallahi ba ku isa ba. Idan Allah ya niyyar zai azabtar da ku, babu wanda ya isa ya hana a yi maku wannan azabar. Na'am.
ولو أن لكل نفس ظلمت ما في الأرض لافتدت به وأسروا الندامة لما رأوا العذاب.
Wa idza waqa al'azabu, kuma a yayin da azaban nan ta auku, law anna likulli nafsin zalamat, inda a ce duran da ta yi zalunci ta mallaki ma fil ardi jami'an min al amwal, a ce duk abin da ke kan ƙasa na dukiya nata ne, ta ɗauki wannan dukiyar ta miƙa ma Allah, lafta bihi, ba za ta iya fansar kanta da shi ba, min al'azabi yawmil qiyama, daga azabar da Allah ya alƙawarin za a yi musu ranar tashin alƙiyama. Wa asarrun nadama, a ranan nan za su ɓoye nadama su ala tarkil imani, akan yanda ba su yi imani ba a duniya, lamma ra'awul azab, a lokacin da suka ga wannan azaba da Allah mai girma da ɗaukaka ya tanada musu. Allah ya tsare mu. Na'am.
وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون.
Duk da sun sabawa umarnin Allah mai girma da ɗaukaka, wa qudiya bainahum bil qisti, sai a yi masu hukunci tsakanin halittu, bainal khala'iqi, tsakanin halittu da adalci, wahum la yuzlamuna shay'a, ba a zalunta su da komai a wannan yini. Na'am.
ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ala, dan faɗakarwa aka faɗi wannan kalma ala, bi ma'ana ku saurara ku ji ya ku al'ummar musulmi. Wannan zalunci da azzalimai ke yi, kamar yadda aka ambata a baya, law kana laha ma fil ardi labtadat bihi, ba za ta iya amsar kanshi da ba za ta iya fassan kanta da shi ba inda duka nata ne. Sai aka yi bayani annaha la tamluku wala yamkin laha an tamluku al-ard, bata mallaki abin ba, kuma bai ma dace gare ta din ta mallaki hakan ba. An buga misali ne, inna lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa na Allah ne. Ala, ku saurara, mala ya ce karraraha lil isbatul wa'id, an sake maimaita wannan magana dan a ƙara tabbatar da narkon azaba. Inna wa'adal haqqi bil ba's wal jaza, lalle haƙiƙa alƙawarin Allah na tayarwa da yin sakamako haqqun, abu ne wanda yake gaskiya, walakin na aksarahum la ya'lamuna zalika, amma mafi yawancin mutane ba su san haka din ba. Mun gane wannan ko? To bari in yi itiradi, in dan bujiro da wani abu. Ga wani dan uwa tare da mu wanda ya sawo ma wannan masallaci alƙur'anai masu kyau masu albarka, ya kawo ma masallacin nan fi sabilillahi don a karanta su. Muna mashi addu'a Allah ya ƙara wa rayuwar shi albarka, Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya maimaita mai, ya ninninka mashi wa'innan kuɗi da ya ba da aikin alkhairi. Allah ya saka mashi da alkhairi. Ɗaya kenan. Na biyu, bari in yi amfani da wannan daman in wata faɗakarwa. Akwai wani masallaci bus stop a unguwar Rimi, inda nake karatun littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Wata rana muna cikin karatu, sai wani ɗan difa masu sa coat kamar haka sai ya faɗi kawai, ya taho su haka zai faɗi zuwa ƙasa. Nan da nan sai 'yan agaji suka tattarbe shi. Allah ya taimaka bai faɗi zuwa ƙasa ba, jini ya ɗauke mashi kenan. Wannan abu da ya yi, nan da nan da aka kama shi, sai abin da aka tarbe shi, aka zaunar da shi, aka ci gaba da yi mashi fifita. Kafin ɗan ƙanƙanin lokaci, zuwa minti 10, hankalin shi ya dawo, ya fita ya je ya yi alwala, ya dawo da shi muka yi sallar isha'i, kuma lafiyar shi lau, bai mutu ba. To amma akwai wasu fitinannu, ban san me manufarsu ba, da an yi wata 2 ko 3 sai su ɗauko ƙasar ɗin nan su sa a midiya. Mutane sai su ta buga mun waya. Yanzu dai a yau ni waɗanda suka bugo mun waya ya fi mutum 100 saboda an sa wannan ƙasar ɗin. Kuma abin nan fa ya faru, ina jin bai kasa shekara 3 ba, don tun kafin shekara 2 ko, domin tun kafin magana corona ɗin nan ne abin ya faru. Wai in ma sun sa kasa ɗin, sai su riƙa cewa Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Wai yanzu ma ake gaya mun yau ya dawo daga Abuja, shi wanda abin ya faru a kan shi. Wasu ma wai sai su rubuta a ƙasa, Allah sarki, kaga saboda yin wa gwamnatin nan shine ya faɗi, dan sharri da ƙarya. Wace irin musiba mutane suke fama da ita ta wa'innan ɗabi'u? Allah ya sauka, Allah shi kare mu. Na'am, ci gaba.
هو يحيي ويميت وإليه ترجعون.
Bayan an gaya mana duk gaba ɗayan kayayyakin nan na Allah ne, sai aka sake ce mana huwa yuhyi wa yumitu fid duniya. Allah shi ke rayarwa, shi ke kashewa. Wa ilaihi turja'una, kuma gurin shi ake mayar da ku fil akhirah, fa yujazikum bi a'malikum, yayi maku sakamakon iyaka ayyukan da kuka aikata. To bayan da aka zo nan, marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, marubucin wannan littafi Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, Allah ya ji kanshi ya gafarta mashi, sai ya ce huna intahat adillatu tauhid. To hujjojin da aka yi ta kawowa na tauhidi nan aka tsaya. Wa fi ma ya'ti, abin da zai zo nan gaba kuma, bayanun li adillatir risala, bayani ne da za a yi ta kawo mana hujjojin akan abin nan akan risala, sako da Allah ya aiko. Ar-risala akhassu minan nubuwa. Risala daban, annabta daban, ma'ana manzo daban, annabi daban. Fannabiyu, annabi shine rajulun auhallahu ilaihi bi shar'in. In an ce annabi, to shine wanda Allah ya yi ma wahayin wata shari'a, liya amala bihi huwa wahadahu, dan ya aiki da ita shi kadai, ba umarce shi ya gaya ma kowa ba. Wa iza umira bi tablighihi ila gairihi, to amma in an umarce shi ya isar da wannan saƙon ga wani, fa huwa rasulun, to annabi ne kuma manzo. To faqad in qada'at almartabatani, to duk martabobin nan guda biyu, risala da nubuwa, sun yanke bi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tun daga aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To manzon Allah shine khatamal anbiya, shine manzo kuma cikamakon annabawa, li isbatun nubuwa war risala. Qala ta'ala, sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ce:
يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء.
وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين.
Ya ayyuhan nasul mukallafun, ya ku mutane waɗanda yake mukallafun, wanda nauyin shari'a ya hau kanku. Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haƙiƙa wa'azi ya zo maku daga gurin Ubangijinku. Kitabun fihi ma lakum wa ma alaikum, littafi ne wanda duk abin da ya ƙunshi rayuwarku akwai shi a ciki. Alƙur'ani shine manuwal ɗin al'ummar musulmin duniya baki ɗaya. Idan duk wayoyin nan da aka sau a cikin kwalinsu, to kowace an saƙa mata wani ɗan littafi a ciki. Ba shi ake kira manuwal ba, wanda za a koya maka yadda za ka buɗe ta, da yadda za ka rufe ta, da yadda za ka yi cajin batir, da yadda za ka yi rikodin, da yadda za ka yi kaza. A shi ne manuwal. To da Allah mai girma da ɗaukaka ya aiko wannan littafi na Alƙur'ani sai ce inna hadha alƙur'ana.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Kaga wannan littafi na Alƙur'ani ya hadi lillati hiya aqwam, yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida. Bayan haka fa,
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Kuma yana yin bishara ga muminai wayanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai cewa suna da wani lada wanda yake mai girma idan alkiyama ta tsayo. Saboda haka Allah ya aiko mana da littafin Alƙur'ani. Ya ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum, haqiqa wa'azi ya zo maku daga gurin Ubangijinku, wa shifa'un, kuma akwai dawa'un. Alƙur'ani shifa'un ne, waraka ne, yana magance ciwon kafirci, ya sa kafirci ya warke ya zama abin nan imani, yana warkar da munafinci, yana warkar da kowane irin abu. Waraka ne limafi sudur, daga cikin abin da yake cikin ƙirzuna, min al-aqaidil fasida, na aƙidoji gurɓatattu, wa shukuk, da abubuwan da suke sa shakka, wa hudan min ad-dalal, kuma shi alqur'ani ɗaya, wa shifa'un lima fi suduri biyu, wa hudan wa rahmatan lil mu'minina. Ai ta haɗo komai. Ci gaba.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
Kul, ka ce masu, bi fadlillahi, da falala Allah. Menene falala Allah? Al-islamu, musulunci. Domin babu arzikin da ya kai addinin musulunci. Musulmi ba ba ƙauye ba ne, wayayye ne. Musulmi ba ƙazami ba ne, mai tsafta ne. Musulmi ba wawa ba ne, mai basira ne, mai hankali ne. Inda za ka gane mahimmancin musulunci, dubi lokutan nan guda biyar da ake yin alwala. Ya za a yi mutum ya zauna cikin datti? Dubi idan mutum ya jima'i da matar shi a ce zai tafi je ya wankan janaba, ya za a yi ya zauna cikin ƙazanta? Amma ka kula ka gani, duk tsaftar kafiri, idan kuka zauna da shi a motar haya, ga ka gashi, musulmi ne ko namiji ne ko mace, sai kaji yana wani irin wari, ka rasa dalilin wari. To ba a wankan janaba, ba a alwala, ba a kurkura baki, ba a shafa kunne, ba tsarki. Yanzu makwabtanmu nan da muke tare da su, kaga kawai mace tana cikin tafiya, ta ji tana jin kashi ko fitsari, kawai sai ta tsaya ga ice a kanta, kawai ta buɗe ƙawahuwanta da cinyoyinta ta saki kashi, tana gamawa ta murje a jikinta ta ci gaba da tafiyarta. Kuma da wannan warin kashin Da jibi, ga warin kafirci, ga warin ƙazantar fitsari da na kashi, haka za su kwanta su yi jima'i tsakaninta da mijinta. Saboda haka wato addinin musulunci wayayyen addini ne. Saboda haka Allah ya ce qul bi fadlillahi. Menene fadlillahi? Al-islam. Wa bi rahmatihi, da kuma rahamar Allah allati rahimakum biha, wadda Allah ya muku rahama da ita. Fa anzala ilaykumul qur'an, ya saukan maku da wannan alqur'ani. Fa allamakum ma lam takunu ta'lamuna min kitabihi, ya sanar da ku abin da ba ku sani ba. Wa basarakum biha ma'alimu dinikum, ya faɗi na duniya. Wallahi wannan yafi alkhairi daga duk abin da mutum zai tara na abin da ya shafi duniya. Qul ara'aytum.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل آه الله أذن لكم أم على الله تفترون.
Qul ara'aytum, ka gaya musu da Allah ku bani labari mana, akhbiruni, ku bani labari, ma anzalallahu, abin da Allah ya saukar ɗin nan, anzalahu li ajalikum, abin da Allah ya saukar saboda ku, khalaqa lakum min arziki, ko lakum min arziki, abin da Allah ya halitta muku na arziki, faj'altum minhu haraman wa halalan. Allah ne fa ya azurta ku da abubuwa, amma sai kuka zo kuka raba abubuwan gida biyu, kuka ce wannan halal ne, wannan haramun ne. Kalbahira wa sa'iba wal maitat, kama ainihin bahira, wata ainihin dabba da ainihin Larabawa ke warewa su ce ai wannan ta kaza ce, ta gumaka iri kaza ce, wannan sa'iba ce, ta suwana ne. Mushe kuma in sun zo suka ɗauka suka gasa suna ci, sai su zo suna maku izgilanci, kai musulmin nan akwai dabara da wayau, ku ba ku cin yankan Allah sai dai yankan da kuka yanka da kanku. Eh, wai yankan Allah mushe shine yankan Allah. Mun gane wannan? To irin wannan abin da kuka haramta ma kanku da abin da kuka halatta wanda Allah ya haramta, qul Allahu azina lakum fi zalika, Allah ne ya maku umarnin yin hakan, bitahlil wa tahrimi, ku haramta abin da kuka ga dama, ku halatta abin da kuka ga dama. La, ba Allah ba ne ya haramta. Am alallahi taftarun, ko gurin Allah kuke kirkirar ƙarya ku jingina mashi, takzibun bi nisbati zalika ilaihi, ku riƙa jingina wannan abun zuwa ga Allah. Wa kafa bihi zajiran, wannan ya isa tsawa gare ku, liman afta bi gairi ittifa, kamar mutum ya zo ya amsa fatawa da abin da ba a yi ittifaki a kan shi ba. Ka ba'adhi fuqaha'i hadha zaman. To kaji kuma malam ya shigo da wata magana, wato halattawa da haramtawa ba aikin wani ba ne, aikin Allah ne. Kar ka zama kana malamin addini ka riƙa halatta abin da Allah bai halatta ba, ko ka haramta abin da Allah bai haramta ba. Mun gane wannan ko? Shine malam ya ce wa kafa bihi zajiran. To wannan fa ya isa ya zama wata tsawa da gargaɗi liman afta bi gairi ittifaqi, ya zo yana amsa fatawa ba da abin da malaman al'ummar duniyar musulunci suka yi ittifaqi akan shi ba. Tabbi, ai wa'inda malam ya zubar a wannan fagen Allah kada ya san yawansu. Ka ba'd fuqaha hadha zaman, malam ya ce kamar wasu malaman fiqihun wannan zamani. Wa azhara ko wa azhara al-ism al-jalil wa qaddama ala al-fi'li. To wannan kamar yadda na saba gaya muku ka'ida ce ta nahwu. Ni in na zo kan irin wa'annan ka'idoji na nahwu, fa'ilun, mafa'ulun bihi, jari, majaruri, To in na zo ina faɗin wannan, ai wani sai ji kamar wani yare nake yi. Shi wani ya ma san menene fa'ili ko mafa'ulin bi, zarfu zaman, zarfu makan. Ina fata mun fahimci wannan. To wannan irin wannan fagen ba wannan muka zo koyo ba, wani karatu ne wanda sai mun koma zaure, to sai a je can ai ta fafatawa. Ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka irin amsa fatawoyi, alal misali yanzu akwai wasu abubuwa da matasa suka bullo da shi a addinance, ba ittifaƙin magabata ba ne. To su gani suke kamar in sun fito suna wannan abun za a ce kai, su wani akwai karatu, akwai binciken ilimi. Su zo su yi ta kullum, su ne Laraba ke kira muta'alamuna ko, wato masu nuna su masana ne ko masu ilimi ne. Shine kwanan nan kuka ji wani mutum a Kano ya fito yana zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana aibanta su. To abinda mutane suka kasa ganowa, wai daga ina aka fara zagin sahabban manzon Allah? Akwai wani mutum wanda ake kira Abdullahi bin Saba'i, wanda ya zo ya shiga addinin musulunci. Da ya shiga addinin musulunci kuma sai ya riƙa fifita Ahlul Baiti. Da tafiya ta tafiya, Ahlul Baiti suka yadda da shi da mutanen da ke goyon bayan Ahlul Baiti. Sai ya zo ya ce ai shi akwai wasiyar ma da ya gano manzon Allah ya yi wasiya cewa Ali bin Abi Talib shine halifa na farko. Zaluntar Ali bin Abi Talib aka ɗauki hilafa aka ba Sayyidina Abubakar. Da tafiya ce tafiya, sai Abdullahi bin Saba'i ya mai da Ali bin Abi Talib Allah. To daga nan aka fara ƙirƙiro zagin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yanzu 'yan Shi'a har zuwa suke ziyarar kabarin Abu Lu'alu'atul Majusi, wanda ya soki Sayyidina Umar bin Khattab da wuka ya kashe shi. Ya zo ya shiga sahun sallah, ya zo a sahun farko, ashe ya makalo laujen shi da wuka a cikin jikin shi. Sai da aka fara sallah ya ɗauko wannan abu ya daɓawa Sayyidina Umar wuka a jikin shi. Sayyidina Umar ya dafe gurin, kuma yana kashe Sayyidina Umar, yana sukan shi, ya sassoki wasu, kuma a ƙarshe ya kashe kanshi. To shi wannan Abu Lu'alu'atul Majusi shine 'yan Shi'a ke ziyara kabarin shi duk shekara suna girmama shi, ko yayi bajinta, jarumi ne. To shine wani ɗan koransu ya fita. To abinda mutane suka kasa ganowa, da zaran an zo ana so a ɓata sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hikimar da take ciki so ake a yanke alaƙa tsakaninmu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ai su ne ambassadors, su ne suka yi mana dakon Alƙur'anin nan da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga manzon Allah zuwa gare su, su kuma suka kawo shi zuwa ga tabi'ina, har abin ya zo ga tabi'i tabi'ina, har abin ya zo ga kanmu. To da zaran an ɓata Sayyidina Abubakar, to duk hadisan da ya ruwaito ba su da inganci kenan. Da an ɓata Abu Huraira, da an ɓata Sayyidina Uthman, haka dai. Abdullahi bin Saba'in nan shi ya shirya yadda aka kashe Sayyidina Uthman bin Affan. To ni ma a matsayina na ƙaramin almajiri sai aka bani faifa a can wajen samina a hedikwata ƙungiyar Izala Jos. Sai aka bani cewa ni muƙalar da aka bani zan yi rubutu ne akan falalar sahabbai.
Da na tashi sai na raɗa ma faifar tawa suna Al'adillatil Wadiha min Alkitabi was Sunna ala Fada'il Sahaba wa Manzilatihim fid Din radiyallahu anhu. Ma'ana Adillatil Wadiha, wato adilla wadiha min alkitabi was sunna ala fada'il sahaba wa manzilatihim fid din. To kan wannan kada faifar ta ɓace, sai na mai da ita littafi. To kaga tunda yanzu ya zama littafi, ai ba zai ɓace ba. Ko alkali, ko in baka shine fi sabilillahi. Sauran alkalan na ba su daga baya, shi wancan ne sai yake. Da ina fata mun fahimci wannan. Saboda haka ire-iren wa'innan abubuwan duka ba su da kyau. Lokaci yayi? To muna fata abin da Allah ya ba mu iko muka karanta daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Abinda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Akwai wani ɗan uwa, Alhaji Manu Shalam, garkuwar Shalam, aminin mu ne. Allah ya anshi ran matar shi, ni ban ji da wuri ba sai ɗan tsakanin nan. Na roƙo in mun zo yin addu'o'i a shigar da ita a cikin addu'a. Allah ya ji kanta, ya gafarta mata, Allah ya mata rahama. Na'am, insha Allah za a yi. Alhaji Hashimu Mai Atamfa, ɗaya daga cikin mataimakan shugabanni namu na ƙasa, dattijan alkhairi, muna ƙara masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara mashi lafiya, Allah ya ƙara tsare mashi hankalin shi da imanin shi. Na'am. Jiya, Alhaji Dalha, ina tashi daga nan wajen karatu, kafin in kai gida sai ga wani mutum daga Duwala ya bugo min waya. Ya ce, "Malam, yanzu na gama sauraron tafsirinku da fassarar koko summarizing, takaitaccen bayani da ake yi da Fulatanci." Ina ne Duwala?
Kamaru ne.
Kamaru. Ya ce wallahi yana Kamaru, yana tare da mu. Kuma ya ce wannan bayani da ake da Fulatanci, ya ce wallahi Allah kaɗai kurin ya san alkhairin da wannan abin zai kai gare shi. A gurin ne ma da yake da Fulatancin nawa ina ɗan ɗiba kaɗan kaɗan. To a gurin ne yake mun cikakkiyar fassara. Yana yin mun bayanin abin da Malam Habibu ya fassara. Saboda haka muna fata Allah ya ƙara albarka a darasin. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bandiraaɓe an julɓe. Bandiraaɓe an julɓe, ere bayani ɗum malam waɗanta en e nokkuure nde, en keetino on nana wato ko wiyata, kuma mi ɗawta bayani ɗum yeeso mooɗon. To e woodi ko hofoto jooni, ko hofoto jooni to taadiiɓe nangi wato sukaaɓe gedduɓe wato nanguɓe gongal ɗatal wato na moƴƴungal ba, ɗum yehi ɗum suriiɓe, sey ngi'a wato ɓe tokkiri gaɗa, ɓe njehi, ɓe mbi'a wato ɓe ngiɗi wato ɗum yoofa ɓe. Sey ngi'a Pullo e andi ɓiyum na ere ko watta na ɗum moƴƴuɗum ba, amma o tokkiri gaɗa. To on njehi police station on taway noon, to on njehi CID on taway noon, sey ngi'a ɓe tokkiri gaɗa, ɓe majja, sey ɓe mbi'a no ɓe mbiyoto fuu, wato ɓe mbaawa ɓe njoɓa, ɗum yoofa on ɗon ɓiɗɗo maako. To uste dey, Kala tokkirɗo wato ɓiɗɗo muɗum fu ardi, kuma ko huwata ɗum na ɗum moƴƴuɗum ba, mbiɗa a tokkirimo non, to a yiɗa o moƴƴino. Sabo e non, lallai mi nodda wato hulɓe, kala anduɗo ɓiɗɗo muɗum fuu yoofi ɗatal e nder ɓe yimɓe laatiɓe wato e taro ɗate, ɓe njaɓana yimɓe ceede, ɓe ngujja ɓii tagu, ɓe natta nder ladde, ɓe mbi'a na um yoɓiɓe jawdi wato mawndi. Nden um nanga ɓe wato tokkira gaɗa, mbi'a a yiɗi wato um yoofa ɓe, a yiɗi wato ngaɗa beeli maɓɓe, to amma fa a nder maɓɓe. Kala ko heɓuma, ko heɓi ɓe fuu heɓete. Sabo e non, e baaba en ɓiɓɓe e mawgal Mi Yetti Allah, ɓe mballa gomnati wato e aduna fuu e dow um mo'ina nde huunde. Onon andi wato no um warata wato mo'ina nde. Wala nyaamuɓe wato amana yimɓe julɓe wato ere mobgal Mi Yetti Allah. Hande ɗo da on joddoto e maɓɓe, um wi'a wato ɓe ngurtinaya wato no um watta um maaga nde e huunde, e ɓe andi. Wala no um watta um wi'a tawa fulani fulani ardiiɓe wato hulɓe, ɓe mbi'a ɓe anda wato yedduɓe e nder maɓɓe. E ɓe andi. To um rokkay hukuma bo wato ballal ngal waɗay kuugal maɓɓe. Ɗum andi to ɓe ngoodi. To ɓiyam wato moƴƴa, a andi. To ɓiyam wooɗa, a andi. Kala ko ɓiyam watta fuu wato a andi wato ko o watta. No watta gomnati wato lamna on wi'a wato onon woni gite ma, gite gomnati. Nden laato kuma wato yo on ndaara ko on watta, a meeɗa yaaki wato ngurtina wato mbi'a e waane, e waane hamɓe woni ɓe moƴƴa. Raa ere ko ɓe ngaɗata. A meeɗa wiiki ka. To sabo non, nyande fuu un nangi wato woɓɓe ɓe tokkiri gaɗa, ɓe mbi'i wato ɓe ngiɗi ɓe ngurtina wato gujjo. To amma a gujjo. Wala gaɗowo beeli gujjo sey gujjo. Jama'aare ɗum non ko na non ba. To sabo e non, mi waɗa fata um mo'ina wato nde huunde no um yirri wato mballitinen wato ko'e meɗen. To na kowa waddi wato ere ballal muɗum nden en heɓa nasara. Allah rokku en nasara. Mi toro Joomiraawo ceniiɗo a walla o modibbo meɗen, ɗawtana mo, wato wallito mo e dow kuuɗe maako daga dow har waddi les. Allah rokku en cin nasara e nder ɗum tafsiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kaji Malam Abdurrahman ma yana jin abin da kake.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, shugaba Malam Habibu Alhassan. Akramakallahumma, kamar yadda ‘yan uwa sukan ji addu'a da kake gabatarwa na shugabanni na wannan ƙungiya mai albarka, sai wani bawan Allah shi ma ya rubuto kamar haka, insha Allahu za a karanta. Ya ce, "Assalamu alaikum, bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, ina mai rubuta wannan takarda ne domin in jinjina wa malam kuma uba cewa duk wata makaranta ta Islamiyya da Ahlus Sunna da ma ba Ahlus Sunna ba da ke garin Rigacikun da ko Igabi Local Government gabaki ɗaya, kai ne musabbabinta. Don haka, haka ma ga mata masu sa hijabi na ainihin karantarwa da kuka yi masu da kai ɗin nan na ainihin Islamiyya. A ƙarshe ina ma malam fatan alkhairi da wannan aiki duka da kai, Allah ya saka maka da alkhairi. Amin." To, akramakallah.
To, alhamdulillahi, akwai wani
Daga Samarin Sunna.
Akwai wani dattijo mai albarka, sa'i na ƙasa, Sheikh Kabiru Hassan Jingir. In ya kai ƙarshen wa'azi yakan ce ba farkon ba ƙarshen.
Wato kullum abin da ake so a musulunci, rayuwar malami iri uku ce: akwai farko, akwai tsakiya, akwai ƙarshe. Kullum fata ake yi yanda farko ya kyau, tsakiya ta yi kyau, to ƙarshe ma ya yi kyau. Saboda haka duka da mu da ku mu taya junanmu da addu'a, Allah mai girma da ɗaukaka ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. A karatun da muke yi na sallar asubahi, bayan sallar asubahi, mun ƙare Suratul Shu'ara, mun shiga Suratun Namli. To sai aka bujuro da ainihin abin nan, tarihin Annabi Dauda da Annabi Suleiman. Amma a ƙarshen, kafin ƙissar ta ƙare, sai yana addu'a, yana roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa shi da bayin Allah na ƙwarai kuma ya sa ya cika da imani. Annabi ne kuma ɗan annabi. Sai na sake ɗauko wani yanki na abin da Annabi Yusuf alaihi salam ya ambata, na sake reference da shi, inda Annabi Yusuf yake jinjina ma ni'imar da Allah ya masa. Ya ce, "Rabbi qad ataitani minal mulki wa allamtani min ta'wilil ahadithi, fatiras samawati wal ardi, anta wali fid dunya wal akhirah." Sai ya ce, "Tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin." Ya Allah, ka anshi raina ina musulmi, kuma ka riskar da ni in haɗu da salihan bayi managarta. Dubi, annabi ne yake wannan addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullum in ya zo addu'a yana cewa, "Ya muqallibal qulub, thabbit qalbi ala dinak." Ya Allah wanda yake jujjuya zukata, Allah ka tabbatar da zuciyata akan addinin musulunci. To idan har wa'innan annabawa ulul azami minar rusul za su riƙa wannan addu'a, to kai ina ka ga zaman lafiya baka ga ka shiga aljanna ba? Saboda haka mu ci gaba da yi ma junanmu addu'a. Shi yasa kuka ga galiban in mun zo za mu buɗe karatu, sai mun ma dattijan nan da suka gabata addu'a. Yanzu da za mu buɗe karatun nan, sai da muka yi ma marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi addu'a, muka yi ma Sheikh Ismaila Idris addu'a, shugabanninmu da suke shugabantar mu a ƙasa su ma muka yi masu addu'a. Don me? Don mu ma in ba mu raye ai mana. Allah ya ji kan marigayi Sheikh Muhammadu Rabi'u Aliyu Daura. Mun tafi wa'azi Lafiya, farko farkon haɗuwan nan, shikenan sai wani malami ya hau kan mumbari ya yi ta suka akan yi ma magabata addu'a, ya yi ta suka. Sheikh Muhammadu Rabi'u Daura yana hawa kan mumbari, bayan ya gama muƙaddama sai ce, "Bari mu ma magabatanmu addu'a don mu ma in mun mutu ai mana addu'a." Kaga bai ce komai ba, amma dai wannan maganar kaɗai kurin ta isa wa'azi ga mai hankali. Yana faɗin wannan magana kawai sai ya ci gaba da wa'azinsa. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Amin, amin.
Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kama wannan yini na 8 na watan azumin Ramadan, kuma muna yaba ma malam akan wannan ƙoƙari da yake yi. Muna roƙon Allah Maɗauki ya ƙara masa lafiya da ƙarfin gwiwa, ya ƙara masa ilimi, tare da ainihin Alaramma Samuel Ismail da ainihin shugaba Malam Habibu akan wannan fassara da yake yi da harshen Fulfulde. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da alheri. Joomiraawo ceniiɗo waɗu en aljanna. Allah sako e alheri. To muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Kuma an ce akwai wata baiwar Allah da ta rasu ko?
Matar Alhaji Manu Shalam.
Allahu akbar, matar Alhaji Manu Shalam.
Na'am.
Allah Maɗauki ya gafarta mata, ya mata rahama.
Tare da sauran 'yan uwan musulmai wanda suka rigaye mu da imani, maza da mata, yara da manya, waɗanda muka san su da wanda ba mu san su ba. Amma muna ƙara roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, 'yan uwanmu musulmai waɗanda ba su da lafiya, maza ne ko mata, ko waɗanda suke gidaje, to ko kuma waɗanda suke raye, ko wanda suke gida, ko wanda suke asibiti, muna roƙon Allah maɗauki ya ba su lafiya. Me ya same shi? Ya rasu. Akwai wani rijistara na wasu kotu?
Wani kotu, malam?
Abdullahi Tambaya. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya yafe masa, tare da dukkan sauran 'yan uwan musulmai wanda suka riga mu da imani. Allah maɗauki ya gafarta masa, ya masa rahama. Halin da muke ciki cikin wannan ƙasa na damuwa da ainihin ɗarɗar, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya taimake mu, mu gyara ɗabi'unmu da halayenmu, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana canji cikin gaggawa. Allah maɗauki ya kame hannayen wa'annan azzalumai wanda suke cutar da al'umma cikin gari da ainihin ƙauyuka da dazuka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kame hannayensu. In Allah maɗauki cikin ikonsa da rahamarsa cewa shiryarsu ta fi alkhairi, Allah maɗauki ya shiryar da su. Wannan shine abin da muka fi so. Amma in ba shiryayyu ba ne a cikin ilimin Allah, muna fata Allah ya kame hannayensu daga ainihin cutar da mu, mu samu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Allah ya saka da alkhairi dukkan al'ummomi, malamai wanda Allah maɗauki ya ƙaddara aka tura su wurare daban-daban cikin Najeriya da wajenta domin karantar da al'umma. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara musu fahimta, ya buɗa musu ƙwaƙwalwarsu, ya ba su ikon yin jawabi da bayani da fassara wadda ba ta dace da ainihin fassara ta magabata managarta, domin mu samu ainihin tarbiyya a cikin al'ummar mu da ta dace da shari'ar musulunci baki ɗaya. Muna fata yadda suka tafi lafiya, Allah maɗauki ya dawo da su lafiya. Mu da muke a nan suka bar mu lafiya, Allah sa su dawo su same mu lafiya. Wanda suka zo wannan tafsiri daga cikin wurare daban-daban, gabas da yamma, kudu da arewa, muna roƙon Allah maɗauki mai da kowa gidansa lafiya. Yadda suka same mu lafiya, su tarar da iyalansu lafiya. والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. الفاتحة.